So yana da kyau ko ina local governments ɗin nan a zamana akwai coordinators, su tsaya su yi structure guda mai kyau, complete local government, complete local government, waɗanda sun ka daɗe, sun ka yi shekaru suna wannan tafiya ɗin, babu matasa ciki. Yanzu in ka zo ka iske Shatima, zai ce ma ka zo ka zauna kujera. Wanda cido kila ko da kuskure ne ba za ka iya gyara ba, amma shi ne za ka iya gyara ba, don kana ganin duk kuna sa'a ɗaya. So gaskiya ina son ɗan ƙara muku wasu abubuwa cikin wannan tafiya ne. Ku yi balance, ku yi haƙuri, saboda munan 'yan gida ne. Tafiyar Ƙaura ita muke yi, babu da wani abu da muke wanda wuce.
Ga tsarin zamu yi na wannan babban major ƙungiya in su ma za mu ba su wuri ko gurbi wanda kowace ward za a ba da chairman na disabled bayan wancan na party nawa ga ta irin taku. Kowane akalla a ce ya haɗu mu kan mutum 100 wanda a da kati, wanda a disabled. Su kuma manufa ita ce in Allah ya sa an kai ga nasara, idan an ka wahala da su, to su ma su ci amfani abin. Sannan kuma ƙungiyoyin da aka yi naku da saura, su ma abin da manufa ba wai mutum a ci zaɓe ba a ce an gode ko ya wace ba. Za ku ba da list na sunayenku da addresses da phone numbers duka a compile a aje wuri guda. Idan Allah ya sa an kai ga nasara, za mu matsa ma gwamnati don mun ka je tundi mu ce mata, kun gani, ga wani sun kai taimaka mana mu haka. Insha Allah za mu matsa, kuma duk yadda ya kamata a yi za mu kwatanta insha Allah, kuma matsa masa a yi. Eh, insha Allah. Dan aka san wani in ya ga zai faɗi yana ta dargima, so ya kamata a ce akwai mai tsarewa. Amma gaskiya ba mu da problem jam'iyyar mu, bisa ga tsare-tsaren da gwamnati jiha ta yi da kuma abubuwan da muka fata waga sabuwar za ta hawa ta yi, ba ni tsammani akwai problem wanda za mu fuskanta wurin zaɓe insha Allah, saboda akwai manuhohi masu kyau waɗanda shi Ƙaura Abdullahi yake da ƙudurin yi. Muna tattaunawa da shi akai-akai, mun ji ƙudurorin shi, mun kuma gamsu da gaskiya ta yi da kuma alƙawali in mun san ya ɗauka zai cika insha Allahu. Duk kuma abin da ya kamata a yi da goyon bayan da ya kamata mu basuwa domin a kai ga nasara, insha Allah za mu basuwa insha Allah. Sai kuma magana da kuka yi ta batun neman haɗin kan sauran ƙungiyoyi, wannan shawara ce mai kyau, kuma insha Allah ita ma ina ganin yau ma zan yi magana da shi Ƙaura game da waga maganar. In ya ba da goyon baya ko ya ba permission, zan kira Anas, sai mu kira shugabannin sauran ƙungiyoyi mu zauna da su, saboda gaskiya magana kuka yi mai kyau ce. Matsalolin da aka samu tsakanin 4 plus 4 da BBSO sun so su kawo baraka, so Allah da ya shiga ciki yasa aka shawo kan matsalar kamin ta girma. Eh, so gaskiya yana da kyau tun farko ya za a yi matsaya. In dai abin ga don Allah kai dan Ƙaura haka, to Ƙaura ya ba da directions ko ya ba da directives cewa to a bi wane, to wane nan shi kuma sai ya riƙa kowa tsakanin da Allah. Za a zo da ciro mai bayani, za a buɗa. Definitely wasu ku za su koma ba su da mukamansu, wasu su koma assistants, amma dai in dai ci gaba na aka bida, yin haka ne ya yi amfani. Sai a daure ya hankuri a samu yin haka nan. To an kai wannan ƙungiya ta zama guda, to za ka yi mamakin alherin za a samu insha Allah. Da ƙarshe kuma ina muku fata alkhairi, ina yi ma gabaki ɗaya jam'iyyar APC da shi mai girma ɗan takarar mu fata alkhairi. Allah ya kai mu lokacin zaɓe lahiya, ya ba mu nasara, kuma ya sa niyyar da aka gare mu ta alheri ga jama'a Kebbi, Allah ya ba mu ikon cikawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.